Kotu ta sanya ranar 14 ga watan Afrilu don yanke hukunci kan neman belin El-Rufa'i. Ministan wutar lantarkin Najeriya ya musanta ajiye muƙaminsa don takarar siyasa. Shari'ar Sule Lamido da 'ya'yansa ta sake samun tsaiko a kotu. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Babbar Kotun Tarayya da ke Kaduna ta sanya ranar 14 ga watan Afrilun 2026 don yanke hukunci kan neman belin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i. Bangarorin biyu da ke cikin shari'ar dai sun gabatar da dukkanin takardunsu gaban kotun kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Gidan talabijin na TVC ya rawaito lauyan da ke kare shi Adewale Iyamu ya bayyana cewa suna sa ran samun hukunci mai cike da adalci a zaman. Haka kuma ya ce ana sa ran Nasir El-Rufa'i zai gurfana a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar 10 ga watan Afrilu kan wata shari'a ta daban da hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta shigar. Masana kiwon lafiya sun yi gargaɗi kan ƙaruwar cutar ƙoda a Arewa maso gabashin Najeriya, inda suka ce mutum ɗaya cikin kowane mutum 30 na fama da ita. An bayyana hakan ne yayin shirin gwaje-gwajen lafiya kyauta da NEDC ta gudanar a jihar Gombe da Bauchi. Dr. Ali Razak ya ce manufar shirin shine gano cutar ƙoda da wuri da kuma hana ta tsananta, tare da yin gargaɗin kaucewa amfani da magunguna ba tare da shawarar likita ba. Ya ƙara da cewa zazzaɓin cizon sauro, gudawa da rashin ruwa na daga cikin manyan dalilan da ke haddasa cutar a yara, yayin da hawan jini da ciwon sukari kan jawo ta ga manya. Ministan wutar lantarkin Najeriya Adebayo Adelabu ya musanta rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta na cewa zai yi murabus domin neman takarar siyasa. Adelabu ya ce har yanzu yana mayar da hankali kan aikinsa domin inganta wutar lantarki a ƙasar, duk da cewa yana da sha'awar takarar gwamnan jihar Oyo a 2027. Adelabu ya jaddada cewa wasiƙar da ake yaɗawa ƙarya ce, kuma zai ɗauki mataki a lokacin da ya dace tare da amincewar Shugaba Tinubu. An kama wani ɗan Najeriya a ƙasar Indiya da laifin safarar miyagun ƙwayoyin da darajarsu ta kai kusan naira miliyan 290, inda ake zargin shi da jagorantar wani babban reshen cinikayyar ƙwayoyi a birnin Bangalore. Rahotanni sun ce wanda ake zargin Samuel Iken mai shekaru 44 ya ɓoye harkar ne ƙarƙashin kasuwancin kayan sawa. Yana sayo ƙwaya tare da sayar da ita a farashi mai tsada ta hanyar wata ƙungiya ta sirri. 'Yan sandan sun ce sun ƙwato nau'in ƙwayoyi da dama yayin da kamun nasa ya kasance wani ɓangare na babban sumaman da ya kai ga kama mutane 11, kuma ana ci gaba da bincike domin gano manyan shugabannin wannan harkar. Wani rahoto da jaridar Daily Trust ta tattaro ya nuna yadda batun sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido tare da 'ya'yansa Aminu da Mustapha kan zargin badakalar naira biliyan 1.3 ya samu tsaiko a babbar kotun tarayya da ke Abuja. Hukumar EFCC ta ce ta shigar da ƙarar, amma an ɗaga zaman ne domin jiran umarni daga babban alkalin kotun kan yadda za a ci gaba da shari'ar bisa umarnin kotun koli. Alƙalin kotun Justice Lifu ya ɗage shari'ar zuwa ranar 30 ga watan Afrilu domin jiran amsar buƙatar EFCC na ci gaba da shari'ar. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su da aka rigaya aka saurara. Kotu ta sanya ranar 14 ga watan Afrilu don yanke hukunci kan neman belin El-Rufa'i. Ministan wutar lantarkin Najeriya ya musanta ajiye muƙaminsa don takarar siyasa. Shari'ar Sule Lamido da 'ya'yansa ta sake samun tsaiko a kotu. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.